على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa, barkanmu da azumi yau, barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka, rana ta 15 cikin wata mai albarka, watan azumi na shekara 1447, wanda ya zo daidai da watan Fabrairu kwana 3 a ciki, yanda shekara 2026, shekaran miladiya na Sayyidina Muhammad, na Sayyidina Isa Almasih alaihi salam. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa ibadunmu, kuma Allah ya karɓa duk ayyukanmu, kuma Allah ya ba mu ladansa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها، وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم. الحمد لله. يقول الله تبارك وتعالى: ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها، وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Kafin wannan aya, aya ta farko, Sayyidina Yusuf da ya ce wa ‘ya'yansa su ƙara komawa Misra, to da za su tafi sai suka ɗau ɗan uwansu ƙaramin nan da za su tafi da shi, sai za su tafi da shi. Sai Sayyidina Yusuf da ya gansu ya je musu tsoron ido, sai ya ce musu, idan kuka tafi, kada ku shiga ta hanya ɗaya, ku rarraba hanyoyi, ku shiga ta hanya daban-daban saboda kada ido ta kama ku, domin su yara ne guda 11, kuma duk mahaifinsu ɗaya, kuma ga sunan kyawawa, ga su halittan Allah, annabawa ne, kuma ga su iya magana, ga ladabi, ga biyayya. To kowa in ya gansu kuma ya ga yanayinsu, dole ido sai ya faɗa a kansu. To amma kuma Sayyidina Yaqub ya san cewa wannan abin da ya gaya musu ɗin, kariyar ba tashi ba ce, Allah ne shine mai karewa. Kuma dan ya ce musu Domin shi annabi ne. Ya ce musu, don na ce muku haka ba wai don ni ne zan kare ku ba, Allah ne mai kare ku, kuma ni ba zan taɓa hana ku daga ƙaddarar Allah idan ta faɗa a kanku. Don haka kawai dai na faɗa muku saboda kuma tawakkulina ga shi Ubangiji na subhanahu wa ta'ala, saboda kawai na gaya muku domin irin so na iyaye. Kuma Sayyidina Yaqub, innahu lazu ilmin lima 'allamna wa innahu lazu ilmin lima 'allamnahu walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ubangiji Allah ya ce akan Sayyidina Yaqub, wa innahu lazu ilmin lima 'allamnahu, shi yana da ilimi mai faɗi wanda Ubangiji Allah shi ya bashi wannan ilimi, shi ya koya masa wannan ilimi. Kuma walakinna aksaran nasi la ya'lamun, domin mafi akasarin mutane ba su san da wannan ba. Wannan ilimin shi sai shi da Allah su, domin shi annabi ne.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Walamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi akahu qala inni ana akhuka fala tabta'is bima kanu ya'malun, fala tabta'is bima kanu ya'malun. To wannan shigan su na Misra na biyu kenan. To ƴan uwan Sayyidina Yusuf a lokacin da suka shiga gurin Sayyidina Yusuf, sai ya karrama su sosai. To sai ya matsar da ɗan uwan shi kusa da shi, saboda sun daɗe ba su haɗu ba, sai ya rungume shi yana gaishe shi. Shine to dalili kuwa, domin shi ne ɗan uwan shi ta wajen mamar shi, kuma shi Sayyidina Yusuf ya gane shi, amma shi bai gane Sayyidina Yusuf ba. To da suka shiga, kafin Sayyidina Yusuf ya sallame su da abun da suka zo da shi, sai Sayyidina Yusuf aya musu karamci sosai, kuma har ma masaukin su ma ya zamanto daban da sauran baƙi. Kowane biyu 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 ya ba su ɗaki ɗaya, mutum biyu ɗaki ɗaya, mutum biyu ɗaki ɗaya, mutum biyu ɗaki ɗaya. Shine Sayyidina Yusuf ya yi wannan a bisa hikma ne. Sai su 11, kowane mutum biyu ɗaki ɗaya, biyu ɗaki ɗaya, sai saura ɗan uwan shi shi kaɗai. Sai ya ce mishi, to kai za ka kwana tare da ni a ɗakina, saboda yana so ya tattauna da shi. Kuma wannan duk wahayi ne da aka ce daga Allah ne ya aiko mishi ya yi wannan ɗin. Sai Sayyidina Yusuf ya ɗau ɗan uwan shi nan ya kwana tare da shi a ɗakinsa. Suna shiga kawai Sayyidina Yusuf ya fara runguman ɗan uwan shi, yana shinshina ƙanshin baban shi a kai a ci, kuma yana ta runguman shi, yana ta magana da shi. To har ya ce masa, qala inni ana akhuk, ya ce masa ni ne fa ɗan uwanka Yusuf, amma kada ka faɗa wa ‘'yan uwanka su san cewa ni ne Yusuf. Akwai aikin da zan yi shi wanda tukunna bai gama ba, ban samu izini da zan ce musu tukunnan furta musu cewa ni Yusuf ne. Kun san annabawa komi suka yi sai da izini daga Allah, kuma komi suke yi sai da dalili. Da fatan an gane. To shine ya ce mishi inni ana akhuka fala tabta is bima kanu ya'malun, ni ne dan uwanka, kuma wannan abun da suka yi mun a baya na raba mu da kai, na je batar da ni, kada ya sa ka baƙin ciki, kada ka yi fushi da game da wannan abun.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Falamma jahazahum bijahazihim qala falamma jahazahum bijahazihim ja'ala siqayata fi rahli akhihi thumma azzana mu'azzinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun. A yayin da Sayyidina Yusuf ya gama a karamcinsu da liyafansu sun gama, sai ya auna musu, ya ba su abin da zai ba su, ya an ɗaura musu kayansu, shikenan sun tashi, an shirya musu komai da komai, sun tashi komawa gida. Har sun fara fita tafiya gida, sai Sayyidina Yusuf lokacin da aka gama haka, sai aka ɗauki kofin sha na shi Sayyidina Yusuf, wato na sarkin da yake sha da shi. To wannan kofi kuma an ƙirƙiro shi ne, an yi shi daga zinari, wato daga gold, kuma sai aka yi mishi zane-zane da duwatsu masu tsada. Sai ya an ɗauki wannan kofin sha na wannan sarkin, sai aka sa a cikin kaya na ɗan uwan shi Sayyidina Yusuf, wato Sayyidina Bunyamin, aka saka a cikin kayansa. Sawa da aka yi suka tashi tafiya, sai Sayyidina Yusuf ya ce wa yaran shi ma wanda suke masa aiki, ya ce ku yi musu ihu, ku kira su, ku kira wa'yancan mutanen da suke tafiya, saboda ni na rasa kofin da nake sha da shi. Sai mutanen, yaran Sayyidina Yusuf da suke mishi aiki, sai suka yi musu ihu, ayyatuhal iru innakum lasariqun.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Da suka ce musu, ya ku matafiya, ku fa barayi ne. Sai ɗan uwansu ɗaya ya ce, ha, barayi kuma, mu koma wajensu, mu koma wajensu. Qalu wa aqbalu alaihim ma za tafqidun. Sai suka ce musu, me shin menene ma kuka rasa wanda har kuka ɗaura mana sata a kan shi? Me kuka rasa a cikin wannan fadar ku? Aha.
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. Sai ya ce muka rasa wannan kofi na sha wanda sarkinmu yana sha da shi, shine ba mu samu ba, kuma ku ne mutane na ƙarshe wanda kuka fita daga nan, kuma mun san tabbas a wajenku yake, baya wajenmu. Sai suka taho musu da hankali da siyasa, ko la'alla za su zo musu, ba za su yi faɗa da su ba, sun gansu suna da ƙarfi kuma mutane sun iya magana. To sai aka zo musu da hankali hankali, sai suka ce musu menene? Qalu
ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Waliman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Sai aka ce musu duk wanda ya mayar mana da wannan kofi na sarkin nan, mu fa a shi sarkin zai yi muku kyauta mai kyau. Shi sai na Yusuf ya ce duk wanda ya kawo mun wannan kofi ba tare da wani fallasa, ba tare da wani surutu ko ihu a jikin mutane, idan kuka cire mun wannan kofi kuka kawo mun, duk wanda ya bani zan yi mishi kyauta ta musamman, kuma ni ne zan ɗau nauyinsa da komi da kominsa. Don haka ku cire tun kafin abun ya wuce haka.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. Sai suka ce musu, sun rantse musu da Allah da cewan ku fa kuka san mu ba mun zo saboda mu yi barna a ƙasar ku, kuma ba wai mun zo saboda mu yi wani laifi a cikin wannan ƙasan, kuma mu ba ɓarayi ba ne, domin kun san cewa mu 'ya'yan annabi ne, 'ya'yan annabi Yaƙub, kuma yaran annabi ba za su yi irin wannan a ɓarnan ba, kuma ba za su yi sata ba, kuma su ba ɓarayi ba ne. Don haka kuma fa kanku kuka san cewa mu ba ɓarayi ba ne.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Sai suka ce musu, to shin wani irin hukunci ne za a ɗauka muku idan kun zamanto ƙarya kuke yi. Idan ƙarya kuka yi aka samu wannan kofin a hannunku yake, to wani irin hukunci ne za a yi muku?
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين.
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين. Sai suka ce musu, to wanda aka samu wannan kofi a cikin kayansa, to za mu yi mishi sakayya ko za a yi mishi hukunci kamar yadda ake yi wa ɓarayi, ta yadda hukuncin garinsu ya kasance. To hukuncin garin Misra a da, idan mutum aka sa ya yi sata, sai a kama shi a mishi duka mai tsanani, kuma bayan duka za a ninka mishi abin da ya sata ɗin sau biyu zai kawo. To don haka aka ce idan har muka samu wannan kofin nan a cikin kayanku ko a cikin ɗayanku wanda muka samu a wajensa ɗin, shi za mu hukunta shi hukunci kamar yadda ƙasansu ta hukunta.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه، كذلك كدنا ليوسف، ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله، نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Allahu akbar. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه. Sai Sayyidina Yusuf ya ce, to tunda kuka ce ku ba ku ɗauka ba, tunda doka ta zamanto idan mutum ya ɗau abun mutum ba tare da sanin shi ba, dole sai an bincike ku, dole ku kawo kayanku a yi bincike. To sai Sayyidina Yusuf ya fara bincikensu, binciken da ya fara kuma ya fara da ƴan uwan shi kafin ya fara na ɗan uwan shi wanda daga mamarsu, shi ya bar shi a ƙarshe. Kuma malamai masu fassara suka ce duk lokacin da Sayyidina Yusuf ya buɗe kaya ɗaya yana bincika, yana astaghfirullah, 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 yana bincike, yana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kuma duk abin da yayi din ba daga kan shi yayi ba, wahayi ne aka ce daga Ubangiji Allah ya saukan mishi. Kuma kun sani shi Sayyidina Yusuf annabi ne, in ba abu aka sa shi ba, ba samu izinin shi ba, ba zai yi ba. Da fatan an gane, shine Sayyidina Yusuf ya fara bincike da kayan ƴan uwan shi ɗin, so yake idan ya samu a cikin kayan ɗan uwan shi, sai ya riƙe shi kamar yadda aka umurce shi da shi. Shine Sayyidina Yusuf yana ta bincike kaya kala ɗaya ɗaya ɗaya, sai aka samu a ciki, an zo ƙarshe sai aka samu ya samu wannan kofin a cikin kayan ɗan uwan shi ɗin, wato shine Bunyamin, ɗan mamar shi ɗin. Sai aka fitar da shi daga shi.
كذلك كدنا ليوسف، ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله.
كذلك كدنا ليوسف، ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa shine abin da muka shirya wa Yusuf saboda ya ɗauki ɗan uwan shi tare da shi a cikin fadarsa kuma a cikin mulkinsa, saboda ya taimaka mishi a cikin mulki. To dalilin da ya sa Ubangiji Allah ya yi wannan saboda Sayyidina Yusuf ya ɗauki ɗan uwan shi a cikin mulki, ya taimaka masa a cikin sarautarsa. Ma kana liyakuza akahu fi dinil maliki, da ba dan wannan Ubangiji Allah ne ya bashi izinin yin haka, shine Ubangiji Allah ya ce illa an yasha Allah, Sai da izinin Allah tukunna shi Sayyidina Yusuf ya yi haka, kuma ya ɗauki ɗan uwan shi ɗin.
نرفع درجات من نشاء.
Ubangiji Allah yana ce narfa'u darajatun man nasha. Haka yake ɗaga darajar wanda yake so daga cikin bayinsa, zai ɗaga darajar su mana da ilimi, zai ba su ilimi. Duk wanda ya ga dama Ubangiji Allah shi zai ba shi ilimi da kanshi, kuma daga cikin bayinsa zai ba wanda ya ga dama.
وفوق كل ذي علم عليم.
Wa fawqa kulli zai ilmin alim. To idan ka ce kai kana da ilimi, duk mai ilimi akwai wanda ya fi shi ilimi. Duk kowa ya ce yana da ilimi, ko kowa yana da ilimi, akwai wanda ya fi shi ilimi. Ilimin wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, har a kai wa mai duka, wanda ya ba da ilimi duka, shi ne ya fi kowa kuma ilimi.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
قالوا إن يسرق، الله أكبر. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. Har yanzu, har yanzu wannan abin da suka riƙe ma Yusuf a zuciyarsu har yanzu ba su bari ba. Har yanzu ba su bari ba, har yanzu yana nan a cikin zukatansu. Hasada ita in ta shiga zuciyar mutum, idan mutum ya sa mutum a gaba, sai dai har ya wuce da shi a zuciyarsa a lahira, amma abun ba zai taɓa sauka ba. Shi ne a cikin malamai ɗaya akan hasada mai ya ce, ya ce ainul hasudi alaika dahru darisatan tubbul masawiya wal ihsanu tukhfihi yalqaka bil bushra yubdihi mukasharatan wal qalbu mudghinun fihi allazi fihi. Haka ya faɗa. Wannan hasada ba zai taɓa fita a cikin zuciyar mutum ba. Don haka idan mutum zai kula, in mutum ya sa shi a gaba ba zai taɓa barin shi ya wuce ba. Daga su ya samu wannan abu ya cire daga abun nan na ɗan uwan shi, kawai suka ce a idan shi wannan ya yi sata, akwai ɗan uwan shi Yusuf ya taɓa shi ma yin sata. Suna nufin Yusuf, ba su ambato sunan shi ba, amma nufin su ma Sayyidina Yusuf. Shi kuma ƙissa na da suka ce Sayyidina Yusuf shi ya yi sata ɗin. A da lokacin Sayyidina Yaƙub, a da ya je ya zauna tare da wani kawun shi wanda ana ce mishi Labana. Su kuma Isra'ilawa ne. To, a Isra'ilawa a wancan lokacin, ‘yan uwa biyu za a iya mutum ɗaya zai iya auren su. Shi ne Sayyidina Yusuf yana aure da baban yaran nan, ‘yar shi ne, ‘yar Labana ɗin ne. Yana aure da ‘yar shi babban, shi ne ta haifa mishi wayannan yaran guda 10 nan. To sai ya ƙara auren Rahil, mamar Sayyidina Yusuf, ƙanwarta kenan. Sai ta haifu mishi Sayyidina Yusuf da wannan Bunyamin. To Sayyidina Yusuf yana ƙarami sai mamarsu ɗin ta rasu. Da ya je gurin kakansa, ya je ya gaishe da kakan nashi, ya tafi kawai sai ya tarar da su kakan suna bauta wa gumaka. Suna bauta wa gumaka. Sata ta biyu kuma Sayyidina Yusuf lokacin da babar shi ta rasu, sai aka kai shi wajen wata babarsa yana tare da ita. To babar tana son Sayyidina Yusuf sosai, wai sam da ya zauna a wajenta, ba ta so ta rabu da shi. Sai baban shi yana sane cewa wannan ɗan shi idan ya ɗan girma zai zama abu. Shi ne sai ya ce kai, bari ya je ya ɗauko shi a wurin mamar shi a zuwa ya yi mishi tarbiya irin na a gidan annabawa. Da ya je ya ɗauke shi, zai ɗauke shi, sai ita babar ta ce a'a, ya bar mata Yusuf ɗin, ita tana so ya zauna a tare da ita. Shi kuma baban ya ce a'a, ni ina so in je in mishi tarbiya. Namiji tukunna yayi ya tashi a hannun mace, ba wani namiji da zai mishi magana ɗin ba zai yiwu ba, saboda shi zai je da shi ya mishi tarbiya. Sai ta ce to shikenan. Sai ta kama Sayyidina Yusuf ta shiga da shi ciki. Sai ta ɗauki bel nata irin wanda take ɗaura a bayanta da shi ɗin, sai ta sa ta cikin rigar Sayyidina Yusuf ta ɗaura masa. Sai ta ce to ga ɗanka ku tafi. Su ya riƙe hannun ɗan shi za su fara tafiya, sai ta ce ka tsaya, ɗanka ya mun sata. Su kuma a lokacin shari'ar su, idan mutum ya yi sata, idan mutum ya yi sata, za mu sai a bai da shi kaman bawa, shine hukuncinsa. Zai zo ya zamanto shine bawan mutum, zai ɗauke shi ko zai sayar da shi ko ya zauna ya yi mishi hidima har yaushe ma, har shi kenan. To shi hukuncinsu shine tana so a mayar mata da Yusuf ɗin in ya ji an yi sata. Sai ya ce meye ne aka yi miki sata? Ta ce a'a, Yusuf ya ɗauka. Sai na Yusuf babu irin jarrabawa da wahala da bai gani ba. Annabi ne, babu annabin da bai sha wahala ba. To sai na Yusuf sai aka ana ta bincike, sai aka ɗaga rigan nashi. Baban sai ta ce to bari in bincike shi, tana taɓawa sai ta ce gashi nan ga, ta ɗaga rigan sai ta ga, ta ce ga bel nawa a jikin shi. Shi ne ƴan uwan nashi suka riƙe shi har yanzu, har lokacin da ya mushi, lokacin da aka ce yayi sata, ɗan uwan shi yayi sata ɗin, har a lokacin ma sai da suka kawo wannan zancen. Suka ce qalu in yasriq faqad saraka akhun lahu min qablu fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Sai na Yusuf ya san cewa wannan maganan da shi ake yi, kawai sai ya shiru, ya ƙyale wannan magana a cikin ransa, bai faɗa musu ba. Wallahu a'lamu bima qala antum sharrun makanan. Wannan duk maganan a zuciyarsa ce ta iya faɗa. Ya ce antum sharrun makanan wallahu a'lam bima tasifun. Yace Ubangiji Allah ne shine ya san abin da kuke aikatawa kuma da shirin da kuke shiryawa.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. Sai suka ce ya sarki, ya shugaba, wannan da kake gani shi Bunyamin ɗin yana da mahaifi wanda yana da shekaru, wato mahaifin shi ya tsufa, ya riga ya tsufa, kuma ba zai iya jure shi mahaifin shi ɗin ba zai iya jure rabuwa da shi ba, domin rabuwa da wannan zai yi tasiri akan shi mahaifin shi ɗin domin ya girma. Don haka ka ɗauki ɗaya daga cikinmu da Allah, ka maye gurbin shi da ɗaya daga cikinmu. Da fatan an gane. Shi kuma shi Sayyidina Yusuf ya ce aha.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده
Qala ma'azallah an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu inna idhan la zalimun. Sai Sayyidina Yusuf ya ce musu menene? Ya ce wal iyazu billah, mu ba za mu ɗauka ba sai wanda muka samu kayanmu a wajensa shi ne za mu ɗauke shi. Idan har muka ɗauki wani daban, to mu fa kamar mun zama macuta azzalumai, ba zai yi ba.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. A yayin da suka yi, suka yi, suka yi hakan, ba za su bar ɗan uwansu nan su ya ɗauke su, shi sarkin ya ɗauke shi, suna son ya ɗauki ɗaya daga cikinsu, sun yi, sun yi, sun yi, to sun kasa samun nasara a wannan. Saboda abin da ya sa suka yi hakan ba wai don so ba ne, suna jin tsoron fushin babansu ne, don sun yi alkawari da baban za su mayar mishi da ɗanshi kamar yadda suka ɗauke shi, kuma ga ƙaddara ta riga fata. To ba su san abin da za su yi ba, amma sun yi sai na Yusuf akan ya ba su wannan, sun yi akan ya ba su ɗan uwansu nan su koma da shi, sai suka kasa samun nasara a nan ɗin, sai suka bar wannan magana, suka haƙura, suka ja gefe daga mutane, sun taru suna mitin, suna shawara a tsakaninsu da cewan sai babbansu ya ce, alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaikum mawsiqan min Allah? Shin ba ku san cewan babanku, kun yi wa babanku alƙawarin cewa za ku koma da wannan yaron? To yanzu menene mafitan a wannan maganan na alƙawari wanda kuka sha wa babanku ɗin? Na.
ومن قبل ما فرطتم في يوسف.
To ba za ku tuna cewan wannan abun da kamar yadda da kuka yi alƙawari kuka yi wa babanku, kun ƙi ku zo kun tafi da Yusuf, kuka ɓatar da shi, gashi wannan ga abun da ya faru da shi. To yanzu babanku, su suna jin tsoron dan nan gaba babansu ba zai taɓa yadda da su ba, ba wai suna so ne kawai su ɗauki ɗan uwansu su koma da shi, ba wai son suke wa ɗan uwansu ba. Aha.
فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Falan abraha al-arda hatta ya'zana li abi aw yahkum Allahu li wa huwa khairul hakimin. Sai babban su ya ce, ni ba zan taɓa rabuwa da wannan ƙasar Misra ba, saboda ba zan iya zuwa in kalli fiskan babana ba. Don haka ba zan barin wannan wajen ba, wannan ƙasar Misra ɗin ba zan bar ta ba, har sai in babanmu ya yadda da ni, ya ce ya bani izinin ya koma na je gida, koko Ubangiji Allah ya mun hukunci na adalci, an bani ɗa abun nan ƙanina wannan aka mishi hukunci na adalci, an bi an sake mun shi in tafi da shi. Amma in ba haka ba, ko da yaushe ni zan zauna a wannan ƙasar, ba zan koma ba.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Irji'u ila abikum wa qulu ya abana inna banaka saraq wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ku komo gurin babanku, ku koma wajen mahaifinku, sai ku ce musu, ku ce mishi ɗanka fa ya yi sata, domin mu ba mu yi shaidan cewan shi zai yi wannan aikin ba, kuma mu ba mu san cewa shi wannan ƙanin namu ga abun da zai aikata. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, kuma mu ba mu san abun da zai faru ba, ba mu da ilimin gaibu, ba mu da ilimin cewa shi wannan idan muka taho da shi da zai yi sata, da ba mu maka alkawarin cewa za mu tafi da shi kuma mu koma da shi ba.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. Sai suka ce wa babansu ya tambayi mutane waɗanda suka taho tare, wato abokan tafiyansu, ya tambaye su. Suka ce wa babansu ya tambaye su, mu fa muna da gaskiya. In ya tambaya duk wannan, su suna yin hanya hanya saboda suna jin tsoro kada babansu ya musu fushi game da alkawarin da suka yi shi. To don haka suka ce wa babansu su fa suna da gaskiya. To don haka ya tambayi wa'annan mutanen da abokan tafiyarsu wanda suka tafi tare da su ɗin, ya tambaye su ya gani su suna da gaskiya.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. Sai ya ce musu menene baban? Qala bal sawwalat lakum anfusukum, wannan ranku ne ta zayyana muku haka akan za ku je da shi kuma ku batar da shi kamar yadda kuka yi da ɗan uwan shi a baya. Don haka ni Allah ya bani haƙuri, ya bani jurewa, kuma Allah ya bani jurewan haƙuri na rasa waɗannan ‘ya'yana guda biyu. Asallahu an ya'tiyani bihim jami'an, la'alla ko Ubangiji na zai dawo mun da wayannan yara na har guda biyu. Wallahu innahu huwal alimul hakim. Ubangiji Allah yana sani, yana da sanin komai, kuma yana da hikman yin wannan abun da ya faru.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن وهو كظيم. Sai ya keɓe, ya juye musu baya, ya tafi daga wajensu, ya matsa daga su, ya keɓe can. Sai ya ce kai, wabiyaddat aynahu min alhuzni, idon shi ya ɓace don yawan kuka ga ɗan shi Yusuf. Kullum sai ya tuna, kullum sai ya yi kuka, safe da yamma, kullum dare da rana sai ya yi kuka wa Yusuf. Yana ta yin kuka, yana ta yin kuka har idanuwa suka lalace, baya gani daga baƙin cikin rabuwa da wannan ɗan shi Yusuf wanda yana son shi sosai. Wa huwa kazim, wato kuma kazim, wannan abun da yake yi ya ɓoye shi ne a cikin zuciyarsa, baya faɗa wa kowa sai Allah shi kaɗai yake faɗawa, yana share mishi hawayensa, baya faɗa wa wani mutum, baya kashedi wa kowa game da abun da yake faruwa da shi.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
قالوا Tallahi tafta'u tazkuru yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin. Sai suka rantse mishi, suka ce mishi, wallahi kai kullum kana tunawa da Yusuf, to dan sanadiyan tunawanka ma Yusuf din sai kayi rashin lafiya sosai wanda zai kai ka ga halaka. Bal kai zai zama ko ka halaka saboda tunanin da kake yi wa Yusuf din. Da baka bari, in baka bar shi ba, idan baka bar wannan tunawa na Yusuf da kake yi, sai ka halaka saboda tunanin da kake na ɗanka kuma da ɓacin rai da kake yi.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Sai ya ce ni fa kashedi na duk ga Allah Ubangiji na, ba na yi wa kowa, ba na yi wa wani mutum, kuma ni ina sani abin da na sani daga Allah, kuma ko kuma rahmar Allah da ni na santa, na san ya rahamar Allah take kuma ya ihsanin shi yake game da bawansa, ko fa ba ku sani ba, ko ba ku sani ba.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Ya bani yadhhabu fatahassasu min yusufa wa akhihi ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Duk da haka zuciyan iyaye, zuciyan irin na mahaifa, ya ce musu, ya ku ‘ya'yana, ku koma ga hanyar kun da kuka bi kuka zo, ku koma ku je ku bincika mun daga Yusuf da ɗan uwan shi, kuma kada ku cire tsammani daga rahman Ubangiji Allah, domin babu wanda yake cire tsammani daga rahmar Allah sai kafirai. Na haka ku je ku bincika shi, ko la'alla za ku same su, ku dawo mun da shi. Ni abinda nake ji a jikina, shi Yusuf bai mutu ba, yana nan da ran shi.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Falamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuhal azizu masana wa ahlana ad-durr وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. فلما دخلوا عليه، wannan kenan zuwan su na uku zuwa ƙasan Misra. Shigan su ma sayyidina Yusuf ta uku kenan. Da suka shiga mishi, sai suka ce mishi, ya shugabanmu, mu fa mun sha wahala sosai. Kuma a da mutane idan kun san babu lokacin wannan shekaru guda 7 na yunwa na wahalan nan, to wannan ita ce shekara ta uku kenan. To abun da ya sa abun da suka yi wa Sayyidina Yusuf ɗin har yanzu yana bibiyansu. Sun sha wahala sosai, ga talauci, ga rashi, babu abun da dai bai same su ba na wahala da rashin jin daɗi. Da fatan an gane. To a da mutanen da idan za su tafi, sai kai kana da su tara kaya ko su tara abu, sai ka kai, sai a baka abinci ka taho da shi. To wannan abun da suka tafi da shi abu ne aka ce ko da kuɗi ne ba zai wuce su naira 2, 3 na garin su ba, haka zai riƙo a hannu.
Ko abin da suka tafi da shi, wannan kayan da suka je da shi gurin Yusuf, shine suka ce ji'na bi bida'atin muzjat, wanda ba ta da amfani, ko mutane ba za su yi amfani ba, don Allah ka taimaka mana, ka taimaka mana, kuma ga irin sadakan da muka zo da ita. Sun je kansu a sunkiye tukunna suna magana, saboda sun san akwai laifi da yake tare da su. To sai suka je gurin Sayyidina Yusuf, suka sunkiya kanshi, suna mushi magana da tawadu'i, suna mushi magana kaman mai nema. Sai suka ce mishi, ga shi fa abin da muka taho da shi, wanda za ka iya ba mu ka abinci da shi, za mu koma da shi, saboda mun sha wahala, akwai wahala da mu da danginmu ya same mu, to don Allah ka taimaka mana, ka taimaka mana, akwai yunwa sosai a garinmu, da mu da danginmu duka wannan yunwa ya taɓa mu sosai. Sai ya ce, don ka mana sadaka, Ubangiji Allah shine mai sakawa masu sadaka, shine zai saka musu da ladansu, da ladanci.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
Sai a nan tukunna aka ba shi izini ya ce musu shi Sayyidina Yusuf. A nan tukunna aka ba shi izinin cewa ya gaya musu cewan shi Yusuf ne. Shi ne mai ya ce? Ya ce, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi is antum jahilun? Sai ya ce musu, to shin kun gane cewan abin da kuka yi wa Yusuf a baya, yadda kuka jefa shi a rijiya, kuka raba shi da mahaifin shi, to kun san ku jahilai ne da kuka yi haka, amma kun san cewa Allah shine mai sadaka.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Qalu a innaka la anta Yusuf. An ce tsakanin wannan abun da ya faru da jefa Sayyidina Yusuf a rijiya shekaru 40. Sai yanzu sun san cewa waye wannan. Sai suka ce mishi, qalu a innaka la anta Yusuf, shin kai ne Yusuf? Sai ya ce, ni Yusuf, ga Bunyamin ɗan uwana, Allah ya haɗa mu. Laqad manna Allahu alaina, Ubangijinmu ya ba mu, ya mana sakayya mai kyau. Ga irin sakayyan da Allah ya mana, ku ganta. Innahu man yattaqi wa yasbir, duk mai haƙuri, daman Hausawa suna ce mahaƙurci mawadaci ko? To duk mai haƙuri yakan dace. Don haka suka ce duk man yattaqi, duk wanda zai ji tsoron Allah kuma zai haƙura, to daman zai dace. Kuma gashi Allah ya ba mu wadata, alhamdulillah. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Haka ne Ubangiji Allah ba zai taɓa batar da ladan duk masu aiki mai kyau, masu alheri kuma salihai. Allah ya sa mu zamanto daga cikinsu. Allah ya sa mu dace. Barakallahu li wa lakum wa taqabbalallahu minna jami'an. Ubangiji Allah ya karɓa daga mu, kuma abinda muka yi daidai Allah ya karɓa, abinda ba mu yi daidai ba Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.